Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 102. A wannan karon za mu tattauna game da wani rahoto maras daɗi, inda za mu ji cewa sojojin Isra'ila a jiya da daddare sun kai farmaki a ainihin kan al'ummar Falasɗinawa akan birnin Rafah, wanda a kwanakin baya mun yi magana akan cewa Isra'ila na nan na shirye-shiryen kai farmaki akan birnin Rafah, inda kakaki na ko kuma shugaban sojoji na hafsan hafsoshin sojojin Isra'ila yake cewa za su mayar da hankali sosai yanzu akan birnin Rafah, domin suna zargin a nan ne maɓoyar Hamas take, a nan ne aka yi garkuwa da fursunoni. Wanda wannan magana tashi ta ɗauki hankalin duniya, da muka yi fashin baki akai muka ce yaya duniya za ta kalli wannan abu? Shin ƙasashen duniya za su sa ido Isra'ila ta kai farmaki akan birnin Rafah? Wanda wannan birnin Rafah birni ne da yake kunshe da mafi girman sansani na 'yan gudun hijira bayan wato tsanantar yaƙi na wato bayan 7 watan Oktoba, musamman bayan da Isra'ila ɗin ta ce ta ware wa 'yan gudun hijira guri mai aminci wanda za su yi gudun hijira, yayin da ta yi kira da a koma kudancin Gaza, wani lokacin ta ce su koma mashigar Rafah, birnin Rafah, za su samu aminci a can, su bar su da inda suke yaƙi da Falasɗinawa a da dakarun Hamas, domin ganin sun ga bayan Hamas ɗin. Wannan tun a wancan lokaci mun kama ku maganganu na masana game da wannan batu, inda suke ta hasashen cewa ko da a ce Falasɗinawa sun yi biyayya ga Isra'ilawa, sun amince, sun ɗaga birnin zirin Gaza, sun tafi guraren da ainihin wato Isra'ila take so su je, to ƙarshe ba za su taɓa samun aminci a can ɗin ba, yaudara ce kawai. Mun gabatar muku da waɗanda aka bi su family guda ne aka halaka su, da wani tsoho da aka yaudara a hanya aka kashe, da wasu da yawa da suka hijira suka tafi Khan Yunus. Bayan zuwan su Khan Yunus, yanzu Khan Yunus ɗin ya zama guri mafi hatsari da ake fafatawa. Allah kaɗai san adadin mutanen da aka kashe. To yanzu kuma ga birnin Rafah. Abin takaici, abin haushi, a jiya da daddare Isra'ila sun kai hare-hare ɗaiɗai har guda 50 a gurare daban-daban na wannan birni. Kuma zuwa yanzu an samu shahidai, ma'ana adadin mutanen da aka kashe kimanin mutum 300. Haka muka sanar da ku a gurin. Sai dai na ci karo da wani rubutu da shafin Hamas suka yi, inda suka yi Allah wadai da abin da Isra'ila ta aikata, suna masu kira da kotun duniya da ta ɗauki hukunci mataki ta duba abin da Isra'ila take na kashe fararen hula, tare da yin Allah wadai da abin da Benjamin Netanyahu ya yi na ƙarfafar Isra'ila da makamai da yi mata mubaya'a da sanar da ita goya mata bayan ta ci gaba da abin da take na hare-hare a Gaza a jiya. Wanda kalaman Joe Biden da ya a baya na cewa ainihin abin da Isra'ila ke ƙoƙarin yi ya wuce hankali, abu ne da wato ya wuce haddi na ɗaukar fansa, ya zama kamar ma'anarsa ya koma ma'anar zalunci ko wani abu makamancin haka, da abin da ya dinga faɗi na cewa za su buɗe mashigar Rafah, ya ba da umarni a buɗe mashigar Rafah, wanda maganar sa kai tsaye na cewa ya ba da umarni da a buɗe yana nuna maka cewa Amurka mai faɗa a ji ce a wannan yaƙi, kamar da ta ce ta ba da umarnin a buɗe mashigar Rafah. Inda Amurka ta so, to da za ta ba da umarni a tsagaita wuta, a daina wannan yaƙi. Kama dai Hamas sun sanar da cewa Biden ya goya wa Isra'ila ba ta ci gaba da abin da take, kamar yadda za mu yi fashin baki a shiri na gaba insha Allah ta'ala akan maganar Hamas, tare da bayani game da wasu nasarori da suka samu a cikin wannan yaƙi. To saboda haka duk wancan abu da yayi ana iya kiran abin da Biden ya a matsayin munafici. In banda haka, yau abin har-haren da aka kai a jiya har-hare ne da suke da munin gaske. Abin da na gani a shafin na Hamas shine an kashe mutane sun kai kimanin mutum 100. Wataƙila abin da shafin Gaza na suka wallafa na cewa shahidai sun kai mutum 300 suna nufin daga fara yaƙi ranar 7 watan Oktoba a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a wancan yanki an kashe kimanin mutum 300 gaba ɗaya. Kenan zuwa yanzu mutum 100 lokacin da na ga waccan magana, wanda wataƙila adadin ya haura haka zuwa yanzu. To a gafarce ni a can gurin da na ce mutum 300, da haka suna da Gaza Now suna nufin a total ɗin mutanen da aka kashe tun daga ranar 7 watan Oktoba ya kai kimanin mutum 300 zuwa yanzu. Wannan shine abin da muka yi gare shi. To bisa wannan, a baya ma mun yi magana cewa Abu Ubaida a shafukansa ya ainihin wallafa wasu bidiyo da wasu hotuna da suke nuna hare-haren Falasɗinawa a birnin Rafah da aka halaka 'yan gudun hijira, wanda wannan yanki na Rafah akwai 'yan gudun hijira sama da mutum miliyan 1. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka a wancan lokaci mun kuskure mun bayyana cewa Abu Ubaida ya wallafa hare-haren Isra'ila akan Gaza a birnin Rafah, wanda hakan yake nuna cewa kamar a lokacin aka kai, sai yanzu ta bayyana a gare ni tsofaffin bidiyo ne ya saka yana mai ishara bayan Isra'ila ta ci alwashin za ta kai hari akan birnin Rafah, da cewa Isra'ila ɗin hare-haren da ta kai a baya hare-hare ne akan fararen hula da mata da ƙananan yara. Ga ba irin bidiyoyin duniya ta gani. Da haka yanzu idan duniya ta sa mata ido, ba fa kan Hamas za ta kai farmaki ba, za ta kai farmaki ne akan mata da yara. Kuma duk da haka ƙarshe dai Isra'ila ta zartar da abin da ta ci alwashi.
Har ta kai Biden yana cewa wai yana tattauna da shi ta waya akan a daƙile wannan magana, amma dai ƙarshe wai Benjamin Netanyahu din ya ci alwashin cewa dole sai sun kai wannan farmaki. Duk wanda ya ce baya so su kai wannan farmaki, kamar yana nufin baya goyon bayan, baya so su ga bayan Hamas ne. Da haka cikin dare, ba tare da mutane sun sani ba, aka shammace su suna bacci, aka kai musu farmaki a hare-hare ɗaya har guda 50. Abin bakin ciki, daidai da abin da wakilin Al Jazeera ya faɗa, wannan harin da aka yi an wa al'ummar Falasɗina ƙofar rago ne. An musu hari ta gabas, yamma, kudu, arewa. Ta nan sojojin Isra'ila suka zo daga ƙasa suka yi ruwan rokoki akan wannan birni. Ana cikin jin ruwan rokoki, kwatsam sai kuma jirage masu saukar ungulu suka biyo baya suka riƙa yin ruwan wuta, wanda hakan ya bayu ga kashe mutane da dama, mafi yawan su mata ne da ƙananan yara. Kun ga bidiyon a group da muka samu ko yadda ake ɗora yara 'yan ƙanana, 'yan shekara 3, shekara 4, shekara 5, wani kan wani, wani kan wani. Ba shakka abin ya munana, hatsarin ya girmama ƙwarai da gaske. A kamar da rahotanni suka nuna, Isra'ila ta kai waɗannan hare-hare ne akan masallatai. 'Yan gudun hijira da ke kwana suka mai da masallatai mahallinsu, kan waɗannan masallatai an kai farmaki an tarwatsa su. Hakan ya bayar ga kashe mutane masu yawa, sai kuma gidaje da wasu yankuna na birnin Rafa, wanda hakan ya bayar ga sanadiyar mutanen da muka ambata, banda adadi mai yawa na marasa lafiya waɗanda ake ci gaba da ɗauko su ana zaƙulo su a ƙarƙashin gine-gine ana kai su asibiti. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da a takaitaccen abin da ya faru a birnin Rafa jiya. Abin takaici, duk wani abu da Isra'ila take, ƙasashen duniya sun sa mata ido. Ƙasashen Larabawa su ya kamata su yi magana, amma shiru kake ji. Ya ci a ce kashe-kashen da ake wa al'ummar Falastinawa, manya-manyan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya aƙalla ko da ba su ɗau wani mataki daga ɓangaren su ba, me yasa ba su ɗauki matakin gurfanar da Isra'ila a kotun duniya ba? Shin me yasa Afirka ta Kudu ta kai, me yasa su ba za su kai ba? A hasashen da ne, da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa suna jan bakin su suna shiru, suna ƙin ɗaukar irin waɗannan matakan, domin matakin yanke hulɗa da Isra'ila ko daina siyan kayayyakinta ko shelanta yaƙi da ita wani abu ne da daban wanda za a ce tsoro suke ji. Amma zuwa su gurfanar da ita a kotun duniya cewa Isra'ila ga abin da take na kisan kiyashi akan fararen hula, babu ruwansu da Hamas. Yaƙin Hamas da Isra'ila wani abu ne daban, ba shi suke magana balle a ce sun goyawa ta'addanci ba. A fararen hula da ake kashewa, su haɗa kai ƙasashen Gabas ta Tsakiya da manyan ƙasashen duniya har da na Afirka na musulmai su je su gurfanar da Isra'ila a kotun duniya kan cewa tana kashe mata da ƙananan yara, suna so a hukunta ta. Duk me yasa ba su yi ba? A iya zato na, waɗannan ƙasashe sun ja bakin su sun yi shiru saboda dukansu da kashi a gindinsu. Kowannensu yana jin tsoron yunƙurowarsa a cikin wannan abu zai tona masa asirin wasu abubuwa na badakala a siyasance, wanda idan duniya ta ji zai shiga cikin matsala. Wataƙila ma wani ta dalilin haka yana iya rasa mulkinsa. Don kusan cewa mulki da ake yanzu a ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da suke hulɗa da ƙasashen Turai, suna haihuwa kujerar mulki ne ta hanyar murɗiya da danniya da fin ƙarfi da cin zali da sauransu. Da haka dole za su ji tsoro mafiya daga cikinsu wajen aikata hakan. Abin mamaki, ƙasar Iran wacce ta ce take taimaka Hamas da makamai, ita kanta bata je ta gurfanar da Isra'ila a kotun duniya ba. Menene yasa haka? Dole dai akwai wata badakala, akwai wata ƙullaceceniya ta sirri tsakaninsu da ƙasashen Turai da dole za su iya jan bakin su shiru. In ba gane ba, ka duba abin da yake faruwa a ƙasar ka Najeriya. Duk irin kisan da ake wa mutane da kashe-kashen da ake, akwai 'yan siyasa da ba za su iya magana saboda duk suna da kashi a gindinsu. Suna fara magana, idan aka fara buɗo abin, wataƙila wani asirinsa zai tono. Da haka suke jan bakin su suke shiru. Da haka dole za a ɗauki kuɗi a lafta musu su karɓa, an riga an gama da su. Kana magana, to shikenan, sai a binciko fayil ɗinka, kai ma ta kai kenan ta kare. To Allah Ubangiji ya kyauta. Na tsinci kaina a wani yanayi na damuwa a daidai lokacin da na ga wannan rahoto. Zuciyata ta shiga wani yanayi da na riƙa tunanin da hakikanin sa sako ne. Na riƙa tambaya, me yasa Allah ya ƙyale wa'annan azzalumai haka? Shin waɗannan mutane da ake kashewa, ko da Kiristoci ne ko da maguzawa ne, ‘yan adam ne, ai ya ci Allah ya taimaka musu. Sai na sauri na dawo, sai na istighfari, domin abin da na yi sabo ne, ɓacin rai ne da damuwa ya kai ni ga yin wannan tunani. Domin Ubangiji subhanahu wataala mai hikima ne ko mai jin kai ne. Su waɗannan mutane da aka kashe, kashe su da aka yi yana zai musu hanya ta shahada, yana zai musu hanyar tafiya cikin rahamar Ubangiji. Su kuma ba su yi suna ƙara zunubi. Mai sauƙi ne ga Ubangiji subhanahu wataala ya sallada wani azalimi shekara 1000 yana kashe mutane, duk kullum sai ya kashe mutum 100 a cikin shekara 1000, duk Allah zai iya yi. Kuma amma bai buwayi Allah da komai ba. Waɗannan mutanen sai bayan mutuwa, su waɗanda aka kashe in musulmai sun shiga rahama, shi ko bayan mutuwa zai gane kawai ya ƙara kansa zunubi ne. Domin waɗannan mutane da ake kashewa bai rage musu komai a kwanakinsa ba, dama Allah ya kaddara ajalin su a wannan lokaci ne, sai kuma Allah ya kaddara masa ya jarrabe shi, zunubin kashe su ya biyo ta hannunsa. Kaga su sun mutu akan gabar ajalin su, shi kuma ga zunubai ya lafta. Sannan alƙawarin Allah idan ya zo zai halakar da azzalumai sun so ko sun ki. Tarihin abubuwan da suka faru a baya shi zai tabbatar da haka. Wani bidiyo na Malam Adam Abdallah da na gani ya ɗau hankali na, kuma na gana da munasaba in faɗe shi a nan, shine kada mu ruɗu da daɗewar da suka shekaru 75 suna abin da suka dama.
Ka ce kamar Allah ya sa ido. A'a, wannan duniya ba wata aba ce. Kai da kake a cikin ta, duka tunanin ya taƙaita ne akan ka, kai kake ganin ta a matsayin aba mai tsayi. Kamar da wanda yake cikin mahaifiya yayi watanni 9 gani yake yayi shekaru da yawa a cikin cikin mahaifiya, amma in ya zo duniya aka ce wata 9 yayi, inda yana da memory a lokacin zai iya tuna wani abu da yayi mamaki. Kamar da kai ma a wannan duniyar kai kake ganin kai shekara 100 ko 70 ko wani abu, amma na ƙarƙashin ƙasa gaje ga duk wanda ya mutu gani zai yi duka ya zo na rabin yini ne ko kuma yini guda, yini guda ko rabin yini, tare da cewa fa wataƙila shekararsa 2000, 3, 4 ko sama da haka aka tashi duniya. Misalin da Malam Adam ya ba da ya ɗauki hankali na. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban halittu, ya yi shekaru 1440 da wani abu yanzu a ƙarƙashin ƙasa, tare da cewa duka a duniya shekaru 63 yi. Kenan dukan mu nan daɗewar da za mu yi a ƙarƙashin ƙasa a kwance bayan an binne, bayan mun mutu, ta fi daɗewar da za mu yi a raye a wannan duniya. Amma tare da haka ana tashi daga kabari kowa cewa zai ai yini ɗaya ko bai fi rabin yini ba. Kenan gaba ɗaya matsalar ga na duniya ne, kai da kake duniya kai kake ganin tsayin abu. Da haka waɗancan mutane da aka kashe, tsakaninsu da a tashe su a yi musu hisabi da makasan su bai fi daga nan zuwa faɗuwar rana ba, duka bai fi rabin yini ko yini guda ba. Gani ne kawai ba ma yi, saboda haka Allah ya tsara wannan duniyar na cikin ta zai ke ganin daɗewarta, amma ba komai bace ba. Bari mu saurari wannan jawabi na wani Adam, yana da matuƙar muhimmanci, zai ƙara mana tsoron Allah kuma zai lallashe mu game da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa don mu san cewa duniya ba wata aba bace.
Kuma ana daɗewa a kabari. Yau Annabi yana da shekara 1445 a kwance a kabari, da sahabban nan kusan duk abin da suka ɗiba na shekaru. Kaga za a daɗe, saboda yanzu ni da kai ɗin nan da mu gaba ɗaya, rayuwar da za mu yi a kabari ta fi wacce za mu yi a duniya yawa. Wallahi za fa mu daɗe fa mu ɗin nan kanmu da kuka gani za a daɗe a kwance. Shi yasa ƙwara kai aikin arziki, arziki ya zama kamar bacci kake a kabari. To daga nan kuma sai a tashi alkiyama. To a nan ne kuma ake raba gida, aljanna ko me ko wuta. To ita kuma wannan rayuwa ta aljanna abadiya ce, har abada ne. In ka shiga aljanna babu ranar da za a fito, babu kuma ƙarshe. Kawai daga wannan kuma Allah barin ka zai kai ta jin daɗi. Amin, kai ta jin daɗi. Ga hurul ain, ga qutufu hadaniya, ko ƴaƴan marmari kusa da baka, ga gasassun ƴan shila, babu lissafi kawai. A aljanna babu subsidy, ba matsalar mai, babu gas ya ƙare, duk an gama. Babu maganar magi, babu maganar sukari ya kai kaza, shinkafa ta ƙara ta tashi. Komai Allah ne zai baka, babu kuma ƙarewa. Komai a cikin mashi'a da ƙudurar Allah za a yi shi. Bal ma ga masalul jannatu allati wu'idal muttaqun fiha min anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar kaza wa kaza wa kaza, kai har ma wa khamrin lazzatin lisharibin, hadda giya, la fiha ghaul, babu maye a cikin ta. Giya ce da duk wanda ya sha sai ya ƙara kurɓarta wallahi. Kai aljanna fa ina kyauta zaton wallahi hadda wiwi ga wanda yake so ya zuƙa ba. To ai an ce walakum fiha ma tashtahi anfusakum walakum fiha. Wallahi kana so zaka nada wiwi, ni dai bazan sha wiwi ba ko aljanna. Me za a yi da wani bubi, me hayakin me zan busa? Haba da Allah, ai rashin ganewa ne ma. Wani mutane zai wallahi shi Allah Allah yake je aljanna ya sha sigari, kaji ba. Wani kuma ya ce wai shi ba abin da yake so kamar ya shiga ya hau Vespa a aljanna, wai ya tuka Vespa. Ni Allah Allah da nake in naje aljanna wallahi da yawa.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Ba shakka wannan wa'azi ne mai girma da na ji shi na girgiza, na wa'azantu, na ƙara tsoron Allah. Don haka wannan kaɗai sai lallashe mu daina damuwa, mu yi addu'a ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, mu kuma in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, su kuma azzalumai Ubangiji ya musu hukuncin da ya dace da abin da suka aikata. Haka zalika a safiyar yau Isra'ila ta kai hari a birnin Deir el-Balah, a yankin Deir el-Balah, inda suka kai hari akan gidan Kahuji, wanda akan ya bayar da shahadar mutum 15. Duka waɗannan mutane 15 tsakanin mata da ƙananan yara sun riga mu gidan gaskiya. Bayan nan Isra'ila ta shelanta wata gagarumar nasara ta ci a wannan yankin. Wace irin nasara ce? Shine kuɓutar da mutum biyu kacal daga cikin fursunonin yaƙi sama da mutum 200 da ke hannun Hamas. Haka Isra'ila ta fito tana fankama, tana alfahari da yanta waɗannan fursunoni guda biyu. Duk da yake fa wasu na ganin cewa wannan magana kawai yaudara ce, ba ta da tabbas. Idan mun kaddara cewa sun ci nasarar furtar da waɗannan fursunoni waɗanda suka nuna hotunan su suka ce fursunoni suka tseratar, ba propaganda ba ce ba, to fa daidai da abin da shafin Sarayar Qudus suka wallafa, Isra'ila tana buƙatar shekaru 24 domin ta kuɓutar da mutum 137. Matuƙar cikin kwana 129 da suka gabata daga ranar 7 watan Oktoba, daga sanda ta fara shelanta wannan yaƙi, ta fara kai farmaki akan Falastinawa domin kuɓutar da fursunoni, har zuwa yau duka mutum bai ta iya kubutarwa a yau ɗin nan, a ajiya ɗin nan, a harin da ta kai da daddare.
To fa Isra'ila tana buƙatar shekaru 24 domin ta kwaci iya mutum 137. Kaga ba za ta iya kwatar, bai fita kwaci rabin abin da aka kama ba a cikin shekaru 20. Wannan izgili ne ga Isra'ila tare da tabbatar da gajiyawarta game da cimma manufofinta. Bata ci nasarar gamawa da jagororin Hamas ba, bata ci nasarar kawar da Hamas daga ban ƙasa ba. Balma hukumar leƙen asiri ta Amurka ta tabbatar da cewa Isra'ila kwata-kwata bata ɗauko hanyar ganin bayan Hamas ba, saboda me? Faɗuwa da gajiyawa da take gani a cikin wannan yaƙi. An kashe mata sojoji birjik, wanda a ɗazu mun sanar da ku a cikin group cewa an kashe, a dakarun Falasɗinawa sun sanar da cewa sun kashe sojojin Isra'ila sama da mutum 500. Waɗannan sama da mutum 500 ɗin a bisa lissafin Yahudawa ne, daidai da abin da suke faɗi a hukumance, amma a lissafin su adadin ya wuce yadda kake tunani. A shiri na gaba, insha Allah ta'ala, za mu yi bayani game da nasarorin da dakarun Falasɗinawa Hamas suka ci a wannan yaƙi da kuma wasu bayanai da suka shafi wannan hari, insha Allah ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.